A karo na uku a jere ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta gaza samun maki uku. Biyo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United a yammacin Lahadi a gasa ajin NPFL ta Najeriya. Sauran wasannin da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta tashi wasa 1-1 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance. El-Kanemi Warriors da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United an tashi kowa na nema. Haka ma aka tashi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United. Yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kwara United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Queen Khalifa da ci 2-0. Niger Tornadoes ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayelsa United da ci 1 mai ban haushi. Plateau United ta rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enugu Rangers da ci 2-0. Remo Stars ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Warriors da ci 1 mai ban haushi. An tashi wasa 1-1 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shooting Star da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ikorodu City. Yayin da Wikki Tourists ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors. Idan muka tsallaka nahiyar Turai, a fagen cinikayya 'yan wasanni a nahiyar Turai, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ta fara sanya idanu akan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Federico Chiesa. In ba manta ba dai, tuni Federico Chiesa ya fita daga jerin 'yan wasan da ka iya wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kakar wasan shekarar 2025 zuwa 2026. Wannan ne wasu ke ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ita ma a nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan asalin ƙasar Kamaru, Andre Onana. Trabzonspor dai ta tabbatar da ɗaukar Onana a matsayi na aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Yayin da tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take shirye-shiryen ƙarawa ɗan wasan bayanta na ɗan asalin ƙasar Faransa, Ibrahima Konate, kwantiragi. Sai dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana zawarcin ɗan wasan.